نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sura ta gaba kai tsaye ita ce suratul A'la, wanda suratul A'la ita ma sura ce makkiya wanda an saukar da ita kafin hijiran manzon sallallahu alaihi wa sallama zuwa birnin Madina. Hadisi ya tabbata cikin Musnad daga Ali bin Abi Talib cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana yuhibbu hadhihi sura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kaunan wannan sura ta wato ainihin sabbih isma rabbikal a'la. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad da cikin Imam Muslim wanda aka karbo daga Nu'man ibn Bashir, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a sallar Idi guda biyu, raka'a farko yake karanta Fatiha da sabbih isma rabbikal a'la, raka'a ta biyu Fatiha da hal ataka hadithul ghashiya. Yace sannan yana karanta su a cikin sallar Juma'a. Yace kai ya tabbata ma a wata rana Idi ya ci karo da ranar Juma'a, sai manzon Allah ya karanta waɗannan surori guda biyu a sallar Idi, ya sake maimaita su kuma a cikin sallar Juma'a. An fahimta ko? Ma'ana sunna ne lokaci bayan lokaci liman ya rinka karanta waɗannan surori, imma a cikin sallar Idi, imma kuma a cikin sallar Juma'a. Raka'a ta farko Fatiha da sabbi isma rabbikal a'la, raka'a ta biyu kuma Fatiha da wato ainihin hal ataka hadisul ghashiya. Sannan ya tabbata cikin hadisi daga Jabir dan Abdullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta wannan sura ta sabbi isma rabbikal a'la wato ainihin a cikin sallar azhar, wani lokaci kuma yana karanta ta a cikin sallar asubahi. Sannan ya tabbata cikin sunanin Nasa'i hadisi ingantacce daga Abubakar ibn Nadr, ya ce kunna bi Ta'if inda Anas fa salla bihim adh-dhuhr. Mun kasance a garin Ta'if a wurin Anas dan Malik, sai Anas dan Malik yau mutane sallar azhar. Falamma faraga, yayin da ya kammala sallar azhar, fa qala, sai ya ce da su inni sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salat adh-dhuhri. Yace na taba sallatan sallan azhar tare da manzon Allah. Fa qara'a lana bihatayn as-suratayn fi ar-rak'atayn bisabbih isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiya. Yace sai manzon Allah ya karanta mana waɗannan surori guda biyu a cikin sallan azhar, raka'a ta farko Fatiha da sabbih isma rabbikal a'la, raka'a ta biyu kuma Fatiha da hal ataka hadithul ghashiya. Wato wannan abin da ke nuna wa wato yadda manzon Allah ke yawan karanta wannan sura a cikin salloli daban-daban. Kuma sanin ku ne ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi shafa'i da wutri raka'a uku, raka'a ta farko Fatiha da sabbih isma rabbikal a'la, raka'a ta biyu Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta uku kuma Fatiha da qul huwallahu ahad. Wannan ya tabbata manzo sallallahu alaihi wasallam yana yawan karanta su da su. Waɗannan duk hadisai ne da suke nuna fallan ita kanta wannan sura ta suratul a'la. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon fahimtar daidai cikin ayoyinta. Mai Allah ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
Allah ce da manzo sallallahu alaihi wasallam sabbih isma rabbikal a'la, ka tsarkake sunan Ubangijinka al'a'la wanda shine mafi girma. Abinda ake nufi da tasbihi, tsarkake Allah daga dukkan wata tawaya, siffanta shi da dukkan wata kamala, shine ma'anan sabbih isma rabbikal a'la, ka tsarkake sunan Ubangijinka wanda shine wanda yake maɗaukaki. Hadisi ya zo daga Uqba ibn Amir, Allah shi kare yadda a gare shi, wanda Imam Abu Dawud ya ruwaito shi. Yace lokacin da wannan sura ta sauka ko aya ta sauka, fasabbih bismi rabbikal azim, sai manzon Allah ya ce da sahabbai ij'aluha fi ruku'ikum. Sai kuma aka saukar da sabbih isma rabbikal a'la, sai ce da sahabbai ij'aluha fi sujudikum. Sai idan mun zo cikin sallah lokacin da muke cikin ruku'i sai mu rinka cewa subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Dan Allah ce fasabbih bismi rabbikal azim, manzon sa kuma ya ce ij'aluha fi ruku'ikum. Idan ko mun zo cikin sujada sai mu rinka cewa subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Dan Allah ce da manzon sa sabbih isma rabbikal a'la, manzon Allah kuma ya ce da mu ij'aluha fi sujudikum, ku sanya ta cikin sujadarku. Sai wancan ake yi cikin ruku'i, wannan kuma ake yi cikin sujada. Mafi karanci a karanta su uku, sawa'un sallan farilla ce ko ta nafila. Mafi yawanci baya da iyaka, mafi karanci guda uku, mafi yawanci har zuwa 100 in kai Inda kai kadai kake sallah ya halatta ka tsawaita iyakacin yadda kaga zaka iya tsawaitawa. Allah ce sabbi isma rabbikal a'la, kuma wannan ya nuna al'a'la ɗaya ne daga cikin sunayen Allah, al-asma'ul husna kenan. An gane ko? Dan ya ce rabbika sai ce al'a'la, wanda ke al'a'la ɗin nan na'at ne na rabbika. To wato ya nuna kenan al'a'la suna ne cikin sunayen Allah madaukakin sarki. Ɗaukakuwar Allah ko idan an ce Allah maɗaukaki ne, wato tana ɗaukan ma'anoni guda uku. Kowace ma'ana daga cikin guda uku nan kyakkyawa ce, da haka ake tabbatarwa Allah dukan ma'anonin. Akan ce da Allah maɗaukaki, al'aliyu kenan ko al'a'la, saboda kasancewarsa ya ɗaukaka akan al'arshinsa, kamar yadda ya ba da labari, ya daidaita akan al'arshi irin daidaita da ta dace da shi. Sannan akan ce Allah Maɗaukaki, ma'ana ya ɗaukaka ta fuskar mulki, domin babu wani mulki face yana kasa da mulkin Allah ta'ala. Sannan akan ce Allah al'a'la ko al'aliyu li'annahu uluwu sha'ani fi qulubi ibadihi al-mu'minin, dan al'amarinsa ya bunƙata, matsayinsa ya bunƙasa a cikin zukatan bayansa mummunai. Kaga ɗaukakuwa kenan kala nawa? Kala uku. Ɗaukaka irin ta zati, ya ɗaukaka akan al'arshinsa. Ɗaukaka ta mulki, ba wani mulki face yana ƙasa da mulkin Allah. Ɗaukaka ta matsayi a cikin zukatan bayansa mummunai. Da haka kowace ma'ana cikin ma'anonin guda uku kyakkyawar ma'ana ce, da haka ake tabbatar ma Allah su subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya. Sabbi isma rabbikal a'la, ka tsarkake sunan Ubangijinka wanda yake shine maɗaukaki. Ya zo cikin wani hadisin daban wanda Imam al-Hakim an-Naisaburi ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, ya ce tun lokacin da wannan aya ta sauka, sabbi isma rabbikal a'la, manzo Allah ya kasance duk lokacin da ya karanta sabbi isma rabbikal a'la sai ya ce subhana rabbiyal a'la. An fahimta ko? Ma'ana kaga wannan zikiri ne tabbatacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan yana cikin karatu ya karanta sabbi isma rabbikal a'la, sai ya dakata sai ce subhana rabbiyal a'la, sannan sai ci gaba allazi khalaqa fa sawwa wallazi qaddara fa hada wallazi akhraja al mar'a ila akhirih. To sai shi wannan zikiri mutum zai karanta shi ne a siga da ake karanta zikiri, ba siga da ake karanta Qur'ani ba. Karatun Qur'ani ana yin taghanni wajen karanta shi, rerawa. Manzo Allah ce laysa minna man lam yataghanna bil Qur'an, baya cikin mu dukan wanda bai rera Qur'ani ba. Ma'ana ba a san ka za karatun Qur'ani ka rinka yi kamar kana karatun jarida. Sabbi hisma rabbika a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhraja al-mar'a. Kaga ba rerawa kenan. Dole sai ka rera sabbi isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhraja al-mar'a, rerawa kenan. Amma ka rinka yi kamar alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili alam yaj'al kaydahum fi tadlilin wa arsala alaihim. Wanda wannan yayi tabargaza mai tarin yawan gaske, dole sai ka rera shi. To amma lokacin da kake karatu sabbi isma rabbikal a'la, kace subhana rabbiyal a'la allazi khalaqa fa sawwa wallazi qaddara fa hada.
Na'am. Allah.
Ma'ana idan ka zo zikirin ba za ka rera shi ba, sai ka ce subhana rabbiyal a'la, sai ka ci gaba kuma da rera karatun. Domin idan ka rera shi ka ce sabbi isma rabbikal a'la subhana rabbiyal a'la, ma'ana mutum yayi mai kenan, ya kara aya cikin alƙur'ani. To wannan shine bambanci tsakanin zikiri da karatun alƙur'ani. Zikiri ba a rera shi, zikiri ana karanta shi ne haka, qur'ani kuma rera shi ake. Dan manzo Allah ce laysa minna man lam yataghanna bil qur'an. Da haka muke cewa waɗanda suke zikiri suna rerawa sun yi bid'a, dan manzo Allah bai rera zikiri ba sallallahu alaihi wasallam. Hasali ma bai daga murya da shi ba sai waɗansu wurare kayyadaddu kamar su labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, wanda manzo Allah ya nuna abin da ake samun ladaci da shi a aikin haji akwai yanka da kuma kwarara talbiya, mutum yayi ta da babban sauti gwargwadon yadda ba zai cutar da kansa ba. Amma ban da waɗannan wurare ta kayyadaddun wurare ne matuƙa ƙwarai da gaske inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana zikiri. Da haka masu bayyana zikiri bid'a suke yi, ha kuma waɗanda suke rena zikiri su rinka yi kamar ana waƙa bid'a suke yi. Dan shi zikiri ba a rena shi, Qur'ani ne ake renawa.
Salamu alaikum.
Na'am.
Kalmar hadisin din da ya magana akan cewa laysa minna din.
Eh, baya cikin mu, haka manzon Allah ya ce.
Baya cikin
Baka fahimci baya cikin mu ba? Ibn Taymiyyah ya ce ka barta a buɗe, kar ka taƙaice ta da wani abu. Dan ta fa firgita zuwa baya cikin mu, baya cikin mu yan aljanna, baya cikin mu musulmi, baya cikin mu Ahlus sunna, baya cikin mu mutane na gari.
Allahu akbar.
Ƙyale ta a haka ta fara zana zuwa saboda ka bata Kawai baya cikin mu. Eh, ƙyale shi baya cikin mu dai yayi ƙoƙari ya me ya dawo cikin mu. Haka Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ya fi dukkan wata ma'ana da zaka bata, domin manzo Allah ya koro wannan lafazi ne yana nufin wa'idi, wa'idi kuma shine firgitarwa da razanarwa. Iyakance wata ma'ana guda ɗaya kace ita ake nufi ta rage kaifin wa'idin da hadisin ya kunsa. To wannan ko ba a wannan hadisin ba ne, a dukkan wani hadisi da manzo Allah ce laysa minna ko laysa minni, kamar man rage ba an sunnati fa laysa minni, shi ma duk ya shafi wannan. Man gashana fa laysa minna, shi ma duk ya shafi wannan. Laysa minna man lam yataganna bil Qur'an, shi ma duk ya shafi wannan. Akan bashi a haka a dunkule ba a san me yake nufi ba. Ma'ana dai duk wanda aka karantawa ya san larabcin, amma me ake nufi da baya cikin mu a tantance, shin baya cikin mu kaza mu kaza mu kaza, ƙyale shi dan ya razanar da shi ya ƙoƙarin ya dawo cikin mu din. An gane ko?
Akramakallah.
Na'am.
Kasance akwai wasu surori waɗanda su ma sun buɗe tasbihi amma dai bisa fi'il madin. Duka ana buƙatar idan mutum
A'a, baya yiwa mutum ya ce kamar misali sabbaha lillahi ma fi samawati wa fil ardi wa huwa al-aziz al-hakim, ko yusabbihu lillahi ma fi samawati wa fil ardi ila akhirih wa fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim zuwa ƙarshe, ya ce a can ma zai ce subhana rabbil a'la yadda ake faɗa nan gurin, don a nan ne kawai ya tabbata cikin hadisi manzo Allah na faɗa. Idan mutum ya kara a can gurin to yayi abin da ba sa shi ba. Ka'ida cikin ibada ba ka fara yi sai an ce yi. Ba a yin kiyasi cikin abin da ya shafi ibadat, ana yin kiyasi cikin mu'amalat ne, maganan haramci ko halacci, amma maganan wajibci ko mustahabbanci babu kiyasi akai. Ina fata an fahimta, saboda waɗansu waɗanda ba su gane ba komai sai su ɗauki kiyasi su sashi, su ɗauka tunda a nan gurin an ce manzon Allah in ya karanta sabbihisma rabbikal a'la yakan ce subhana rabbil a'la, to duk inda ya samu kalmar tasbihi cikin alqur'ani yusabbihu lillahi sai ya tsaya ce subhana rabbil a'la. To kaga wannan mutum yayi kuskure kenan idan ya haka. Allazi khalaqa fa sawwa, wanda ya halitta kuma ya daidaita halittarsa. Allah madaukakin sarki shine ya halitta kuma ya daidaita halitta. Ma'ana kowace halitta khasa'is din da aka bata ya dace da ita, sifofi da aka baiwa kowace halitta ya dace da ita. Inda za a ƙwace ɗaya daga cikin sifofinta a baiwa wata halittar, to sai kaga an samu cikas a cikin rayuwa ta duniya. Kamar yadda na sha buga mana misali, da Allah madaukakin sarki ya raƙumi ya bashi ƙarfi, yayi shanu ya ba su ƙarfi, dawaki ya ba su ƙarfi, jakai ya ba su ƙarfi, sai Ubangiji ta kuma ya ƙwace musu hankali. Da a ce yadda aka ba su ƙarfi haka aka ba su hankali da tunani irin na bil adama, to da an shiga uku. Babu yadda za a yi makiyayi guda ya koro saniya 20 ballantana saniya 100 a ce ya tafi kiwo da su ya dawo da su da yamma, ba zai yiwu ba. To amma sai aka ƙwace musu hankali, aka ƙwace musu tunani dan dan adam ya ci gaba da sarrafa su yadda yake so. Kaga kowace halitta an yi ta gwargwadon yadda maslaha za ta dace a cikin rayuwa. Sannan kai kada a cikin dirin halittanka kowane irin abu Allah ya daidaita shi da ya dace. Hannun dama bai fi na hagu tsawo ba, kafar dama ba ta fi ta hagu tsawo ba. Dan da za ta fi ta hagu tsawo da rabin inci, ko hannun dama ya fi na hagu tsawo da rabin inci, da an samu cikas ta tare da dan adam. Sai Ubangiji ta'ala ya daidaita kowace halitta, shine khalaqa fa sawwa. Wallazi qaddara fa hada, Ubangiji shine ya kaddara al'amari, kowane irin al'amari da ka gani. Kaddarawar Ubangiji kuma ta shafi bangarori guda huɗu. Na farko, ilimin Allah game da kowane irin abu tun kafin faruwarsa, wannan yana cikin kaddara, alqadru na Allah. Na biyu, rubutawar Ubangiji game da duk abin da ke faruwa a duniya tun kafin faruwarsa din. Allah ya rubuta duk abin da zai faru a cikin duniya tun kafin halittar sama da ƙasa da shekara 50,000, kamar yadda hadisin manzon Allah ya nuna. Na uku, Ubangiji ta'ala ya san abin tun kafin faruwarsa, ba wai sai bayan ya faru ba ne Allah ke gane shi. Sannan na huɗu, abin na gudana ne gurgudan yadda Allah ya tsaro shi. Babu yadda za a yi tsara abu kishiyar abin da ya tsara ya kasance shine zai faru. Yana faruwa gurgudan yadda ya tsaro subhanahu wataala. Shine wallazi qaddara, wato shine ya kaddara al'amura gaba ɗaya, fahada, sannan ya shirye da halittu. A nan lafazin fahada ya shirye yana ɗaukar ma'ana guda biyu, shiryaswa ta ɓangaren duniya da kuma shiryaswa ta ɓangaren addini. Shiryaswa ta ɓangaren duniya, Ubangiji ta'ala da ya halicci kowace halitta ya ba ta dabara yadda za ta nemi abincinta. Sai tsuntsu ya tashi daga cikin shekarsa, ya bar 'ya'yansa ƙanana, ya tafi uwa duniya wuri mai nisa ya je ya nemo abinci. Idan ya dawo cikin rukukin daji da bishiyoyi baya bata har sai ya dawo shekarsa. Sai tururuwa ta fita ga raminta, can an yi girbi a wata gona, an kayar da hatsi ƙasa kafin a zo a yanke, ta fito ta yi tafiya mai nisa, wani lokacin sama da kilomita 1, ta je ta ɗauko wannan ƙwayar gero ta dawo cikin raminta ta ajiye ba tare da ta bata a hanya ba.
Kaga nan shiryarsuwa ce, Allah ya shirye da kowa, ya bai wa kowa dabara yadda zai gudanar da rayuwarsa. Idan Allah ya ba mutum ƙarfi dan kada zalunci mutane da yawa, sai ya rage masa hankali. Idan Allah ya yi wa halitta dan ƙaramin abin nan, sai kuma wato ainihin ya ba shi wayo da yawa ta yadda zai iya samun yadda zai tsira, ta yadda zai kai labari. Domin a daji ɗaya ka ga ga giwa, ga zaki, ga kura, amma duk da haka bera na rayuwa ya kai labari. Saboda in an bi shi sai shiga me shikenan, yayi wa giwa tsiyar, yayi wa dukkan waɗansu dangin farauta tsiyar, inda ya riga ya shiga raminsa wanda su ba za su iya shiga ba. To kaga in ba dan ikon Ubangiji ta'ala da shiryar da halitta yadda za ta rayu ba, da mai ƙaramin ƙarfi ba zai kai labari ba, mai babban ƙarfi kullum zai ci gaba da rayuwa. Ina fata an fahimta. Wannan shiryarwa ta ɓangaren duniya kenan. Shiryarwa ta ɓangaren addini, Allah ya shiryar da kowace halitta, kowace al'umma an turo musu da manzo. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir.
وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Babu wata al'umma face mai gargaɗi ya zo cikin ta. Kaga an saukar da littafi, an turo da manzo. Hikimar saukar da littafi da turo da manzo dan a yi wa mutane bayanin hanyar da za su bi su tsira, da kuma hanyar da in sun kuskure sun bita to za su ci karo da fushin Ubangiji. To ciki kowanne Ubangiji ta Allah da mutane. An gane ko?
وهديناه النجدين.
Hadainahu najdain, mun shiryar da shi hanyoyi guda biyu dan ya gane mai kyau ya bita, ya gane mara kyau ya kauce mata. To kaga nan dukkan su shiryarwa ce. Wallazi qaddara fahada, wallazi akhraja al-mar'a, kuma Ubangiji shine ya fitar da makiyaya. Al-mar'a wurin kiwo inda ciyawa ke fitowa lif lif, ku kora dabbobi ku je ku kiwace su a wajen, su je su yi kiwo a wajen. Faja'alahu gusa'an, sai kuma Ubangiji ya mayar da wannan ciyawar ta zanto gusa'an, busasshiya, ƙeƙasasshiya, ahwa, wadda take karkata zuwa ga launin baki-baki. Gusa akan ce al-gusa a cikin Larabci, imma dai ciyawa wadda ta bushe, wadda an yi iska iska zai rinka daukanta, imma kuma gusa abin da korama take tahowa da shi lokacin da ruwa ya taho, gulbi ya kawo a gefensa ko dama ko hagu, ba ana ganin yayi ba, da ledoji da tsummokarai da dukkan dai wani abu mara nauyi an tura shi gefe guda, ruwan kuma yana tafiya a tsakiya. To wannan abin na gefe shine ake kira gusa, wanda manzo Allah ke cewa a ƙarshen zamani wata rana za mu zamanto gusa'an ka gusa isai, wato yadda muke kamar yanzu kenan, gusa'un ka gusa isai, wato yayi irin yayi wanda korama take tafe da shi baya da nauyi ta kai shi duk inda ta ga dama. An gane ko? To wajen fassara wannan aya, wallazi akhraja al-mar'a faja'alahu gusa'an ahwa, malamai sun yi yin tafsiri kala-kala daban-daban don ƙoƙarin facce ma'anarsa. To kuma abin da ya kawo suke saɓani wajen fayyace ma'anar ayar shine abin da kalmar ahwa take nufi. Lafazin ahwa an ciro shi ne daga kalmar alhuwa bilha, ha karmi kenan tare da dhamma. Idan an ce alhuwa, abin da ya kai matuka wajen zama kore, saboda kasantowarsa kore har yana karkata zuwa ga baki-baki. Wannan ko yana faruwa ne idan gona ta yi banya da yawa, damina ta yi damina, sai ga saboda koren ta ta yi mai baki. Ina fata an fahimta. To wannan shine ahwa. Idan an ce da mutum ahwa, ma'ana wanda yake idansa bakin yana da baki, an gane ko? Idan mace ce kuma sai a ce hawa, ko kuma sukan ce a ahwa ba lafazi ne, ba sifa ce ta ido ba, sifa ce ta lebe. Akan ce ahwa ga mutumin da ko da farin fata ne ga launinsa da baki a leɓansa, leɓansa da baki. In mace ce ma ga ta fara amma leɓanta da baki. Idan mace ce sai a ce hawwa'u, idan namiji ne sai a ce masa ahwa. Shi kuma sifar abin shine alhuwatu, kamar yadda na faɗa muku. To mu jerin ayoyin. Ubangiji ta'ala ya ce wallazi akhrajal mar'a, Ubangiji shi ne ya fitar da makiyaya, ciyayi da suke fitowa inda kuke kiwon dabbobi. Faja'alahu, sai ya mayar da wannan makiyaya din kuma ta zama gusa'an, busasshiyar ciyawa idan damuna ta wuce. Ahwa, koriya shar. To ta yaya za ta zama busasshiya koriya shar? A nan ne rikici yake. To da haka sai suka ce abin da ake nufi faja'alahu gusa'an ba'da an kana ahwa. Sai Ubangiji ya mayar da makiyayan nan gusa'an, busasshiyar ciyawa wadda iska ke ɗauka, Ba'da an kana ahwa, bayan koda ta kasance kore shar. To kaga a nan gurin ma'ana ta fito, ina ba ta fahimta. To kaga a nan gurin ana kaddara wani abu kenan bayan gusa'an kafin a je kan kalmar ahwa, shine ba'da an kana ahwa. To waɗansu malaman kuma suka ce a akwai taqdim da ta'khir ne. Wallazi akhraja al-mar'a faja'alahu ahwa, ma'ana Ubangiji ta'ala ne ya fitar da ahwa, wato wallazi akhraja al-mar'a ahwa faja'alahu gusa'an. Wallazi akhraja al-mar'a, Ubangiji shi ya fitar da makiyaya ahwa, wannan sai zanto hal ne na mar'a, halin kasancewar makiyayan nan kore shar, koren har yana karkata zuwa ga baki baki, faja'alahu gusa'an, daga baya kuma sai mai da ita ta zamanto wato ainihin busasshiya. Wato akwai takdim kenan da ta'khir a cikin kalmar kenan. To haka waɗansu malaman tafsirin suka fassara, ko dai mu ɗauki wancan fassara ta farko ko mu ɗauki ta biyu. A gaskiya in mun ɗauki fassara ta farko kila zai fi, don al-asl fil kalam shine adamu ta'khir, wato zance yana tafiya ne ba tare da takdim ta'khir ba, ba a wajabta haka sai ba wata hanya da za a fayyace ma'anar aya sai an kai zuwa ga kaddara haka din. Amma kaga idan muka ɗauke shi ba da an kana ahwa, ma'ana ta fito sarri. Waɗansu malaman suka fassara ahwa da cewa ai ciyawa din bayan ta zama gusa'an busasshiya, dabbobi sun zo sun kiwace ta sun tattake ta kuma ta haɗu da ƙasa, sai ga ta zama ahwa baki baki. Ma'ana sai suka yi wannan fassarar a madadin kaucewa waɗancan, wato don su kaucewa waɗancan fassarori guda biyu. Duk dai wannan abin da ke nuna wa ƴan uwa ƙudurar Ubangiji subhanahu wataala da ƙarfin ikonsa, gashi shi ya halitta, shi yake kaddara duka lamura, shi ya shirya da halitta, shi ne ke fitar da wato ainihin a makiyaya ka ganta kore shar da ban sha'awa, kuma shi ne ke ɗauke ruwan sama daga baya ta zanto gusa'an, wato ƙeƙasasshiya busasshiya, iska tana ɗaukan ta ko ina da ko ina. To kuma a cikin wannan afakaice ana nuna mana yiwuwar tashin kiyama ne, domin duk inda aka yi maganar saukar da ruwan sama da zuwan damina da kuma ɗaukewar ruwan sama da ƙeƙashewar ƙasa, to a fakaice ana magana ne game da rayuwar ɗan adam da mutuwarsa da kuma farfaɗo da shi a karo na biyu. Duk inda za mu ba alƙur'ani sai mun ga cewa haka bayanin yake gudana. In dai an yi magana ga ruwa ya sauka, gashi kuma wato ya zo ya yanke, ƙasa ta bushe, sannan ruwa ya sake sauka kuma an dawo da bil'adama a ban ƙasa, a ruwan ne ya sauka yanzu. Daga wata munasaba kenan ga man ka tardon Ubangiji ne, wato ba wai magana mu ce ta kawo ruwan ba. An hawa na muka sanya shi zanto gusa an karmami, wato ba da an kana ahwa bayan ya kasance ahwa. Sai Allah ce ne
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Ubangiji ce sannu ƙuri'uka, da sannu za mu karantar da kai wannan littafi, falatansa ba za ka manta da shi ba. Allah na magana da manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah da ya karantar da manzonsa sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, amma bi wasitati Jibril alaihi salam, ta hanyar turo mala'ika Jibril ya karantar da shi. Falatansa ba za ka manta ba in mun karantar da kai, illa ma sha Allah, sai abin da Allah madaukakin sarki ya ga dama. Innahu ya'lamul jahra, lalle shi Ubangiji ta'ala ya san abin da yake bayyane, wa ma yakhfa, ya san kuma abin da yake boyuwa. To a nan wurin Allah ya ce zai karantar da manzon Allah Qur'ani, manzon Allah ba zai manta ba sai abin da Allah ya so. To menene ma'anar sai abin da Allah ya so? Sai malaman tafsiri suka yi maganganu daban-daban. Ɗaya daga cikin maganganun su a nan suka ce sai abin da Allah ya so, ai irin abin da aka shafe shi cikin Alkur'ani. Da can an saukar da shi, an karantar da shi, daga bayan Allah ya shafe karatun, ya shafe hukuncin. To kaga a nan gurin tunda babu shi yanzu a rubuta a cikin Alkur'ani, tun ma da rayuwar annabi an riga an shafe shi, an hana shi karanta shi a matsayin Alkur'ani, irin wannan mazan Allah na iya mantawa da shi. Kaga a nan gurin babu wani rikici wajen fahimtar wannan ma'anar. Wani sahabi cikin sahabbai yake cewa suratul Ahzab farkon lokacin da aka saukar da ita ta kusan kai suratul Baqara wajen tsawo, amma daga baya aka yi ta shafe ayoyinta har ta dawo yadda take a halin yanzu. Ina fata an fahimta. To wannan irin ababai da aka shafe kenan na cikin Alqur'ani wanda an mantar da manzon Allah karatun su, dan ya ce fala tansa illa ma sha Allah, ba za ka manta ba sai abin da Allah ya so ka manta. Na biyu, Suka ce mantawa ta iya yi wa manzon Allah gashi ya haddace wani abu na Alqur'ani ya manta, amma Allah baya dawwamar da shi akan mantuwa, daga ƙarshe sai an tunatar da shi wannan abin. Amma an kaddara mantuwa a kansa, domin da baya mantuwa to ya samu sifa cikin sifofin Allah, dan Allah shine wanda baya mantuwa. Qala ilmu inda rabbi fi
قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
Qala ilmuha inda rabbi fi kitab, ilimin kowane irin al'amari a wurin Ubangiji na yake cikin littafinsa. La yadhillu rabbi wala yansa, Ubangiji na baya mantuwa sannan kuma baya jahiltan al'amari. La yadhillu ma'anarsa baya jahiltan al'amari, wala yansa kuma baya manta shi. To kaga inda za a ce manzon Allah baya mantuwa gaba ɗaya, to ya samu sifa cikin sifofin Allah. Amma zai iya yiwa ya manta dan a nuna mana cewa shi halitta ne cikin halittan Allah madaukakin sarki, bai kai matsayin Allah madaukakin sarki ba, amma ba a dawamar da shi akan mantuwa sai an tunatar da shi wannan abin. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ji wani mutum yana karatun Qur'ani mai girma, sai ce rahimallahu fulanan kad zakkarani ayatan kuntu unsituha. Yace Allah ji kanwa ne, karatun sa ɗin nan ya tunatar da ni wata aya wadda da an mantar da ni ita. To kaga manzon Allah na iya mantawa kenan, dan ga hadisin nan cikin Bukhari. Sannan ya tabbata idan mun manta ba cikin sunan na Abu Dawud ko dai wani cikin littattafan sunna, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi sallah tare da sahabbai, fa urtija alaihi, yana cikin karatu ya zo ƙarshen aya sai ya manta wace ce aya ta gaba, ya tsaya, ya sake maimaita ayar, ya sake tsayawa, sahabbai kuma suka yi shiru suka kice masa komai. Ya sake maimaitawa, ya sake tsayawa, sahabbai ba su ce masa komai ba, sai manzon Allah ya ruku'i. Da ya ruku'i ya ci gaba da sallah, bayan an kammala sallah sai wayo ya ce aina Ubayy bin Ka'ab? Sai ina Ubayy bin Ka'ab? Yace gani manzon Allah. Yace kana ji na yi shiru na tsaya baka tunatar da ni ba? Yace manzon Allah zan yi tunatar da kai, na sani ko an shafe ta da je zaka tsaya. Sai ce ba shafe ta aka yi ba, daga yau in kuka ji na faro karatu na yi shiru na kasa ci gaba, to mantawa ne, ku tunatar da ni. To kaga wannan kenan shine sanukuruka falatan sa illa ma sha Allah. A ce manzon Allah ya manta da wani abin da aka saukar masa kwata kwata bai sake tunawa ba bar duniya, ba zai yiwu ba. Amma Allah na kaddara masa mantuwa, amma baya dawwama akan mantuwa sai an tunatar da shi, ko mala'ika Jibril tunatar da shi, ko wani cikin sahabbai tunatar da shi, ko ma dai Allah ya tunatar da shi ta dukkan hanyar da Allah ya ga dama subhanahu wataala. Kamar yadda na faɗa muku wannan sai nuna matsayin annabi, matsayin na cewa shine khatamun nabiyyin wa imamul mursalin, ba shakka, kuma shine sayyidu walad adam alal itlaq, babu shakka game da wannan. Amma duk da haka matsayi ne na bawa, matsayi ne na halitta, halitta ne cikin halittun Allah subhanahu wataala. Shine sanuquluka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Ubangiji ta'ala ya san abin da yake bayyana, ya san abin da yake boyewa. Sai ce me?
ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى.
Wa nuyassiruka, Allah ce da manzansa da sannu za mu sauƙaƙe maka lil yusra zuwa ga hanya mafi sauƙi. Hanya mafi sauƙi ita ce addinin musulunci, wato za mu sauƙaƙe maka bin wannan tafarki na addinin musulunci. Duk abin da za mu ɗora maka a ciki, ba za mu ɗora maka abu wanda yake mai wahala ba, ba za mu ɗora maka abin da za ka kasa ba. La yukallifu Allahu nafsan
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ubangiji ta'ala baya ɗorawa rai sai abin da za ta iya. Shine wa nuyassiruka lil yusra. Fazakkir, sannan kuma kayi gargaɗi. Yaushe inna fa'ati dhikra, matakar gargaɗi ɗin nan zai yi amfani. Yana da kyau ka tunatar, yana da kyau ka wa'azantar, amma yayin da ka gano cewa tunatarwar za ta yi amfani ko wa'azin zai yi amfani. To a nan malamai suna yin maganganu daban-daban don ƙoƙarin fayyace ma'anar wannan aya. Ashe kenan idan na hango cewa wa'azi ba zai amfani ba, zan yi kenan ko ba zan yi ba? Ba zan yi ba. To yaushe ne za a ce ga an yi wa'azi ko bai yi amfani ba? Ta iya wa lokacin da kake wa mutum wa'azi ka yi masa magana a lokacin da bai dace ba, ko a wurin da bai dace ba, ko abin da kake ƙoƙarin faɗa masa ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarsa ba zai iya karɓarsa ba. To a nan gurin dole ka lura da wuri, dole ka lura da lokaci na yin wa'azi. Ina fata mun fahimta. Domin idan kai wa'azi a wurin da bai dace a yi wa'azi ba, sai ka ga wa'azinka ba za a karɓa ba.
Haka idan kai wa mutane wa'azi a lokacin da bai dace ba, sai ga wa'azinka ba karɓa ba. Yanzu misali a ce ga wani mutum ya sa darasi na tafsiri, mutane ko suna son su ji tafsiri. Wani mutum ya sa darasi na Sahih Bukhari, mutane suna son su ji Sahih Bukhari. A yau sai ya sa musu, sai ya sa musu ƙarfe 11 na rana zuwa ƙarfe 12, daidai lokacin da ma'aikaci na ofis, manomi ya tafi gona, makiyayi ya tafi kiwo, dan kasuwa ya tafi kasuwa. Kaga ana mutane ba za su saurare shi ba. Baya daidai da a ce ya sa a lokacin la'asar, misali ƙarfe 5 zuwa 6. Baya daidai da a ce ya sa lokacin magariba ko bayan isha'i har zuwa ƙarfe 10. Sannan ko wani ya zo ya ce ya buɗe darasi na Bulugul Maram amma ƙarfe 1 na dare zuwa ƙarfe 2, kaga babu wanda zai saurare shi. Duk daɗin wa'azinka, duk basira ka, ba wanda zai saurare ka a wannan lokacin. Dan waye zai je, waye zai saurare ka a irin wannan lokacin? Kaga a nan gurin baka zaɓi lokaci da ya dace ba, ko kuma ka sa a inda bai dace ba. A nan masallaci ne ka sa darasi a lokacin da ya dace, kowa na iya zuwa masallaci. Amma ka ce ya jama'a, mun sa za mu rinka yin karatun Bulugul Maram kowane mako a daidai ina, sai an sa daidai round about ɗin nan na Awala, daga ɓangaren round din daga gabas, ba masallaci, babu wani wuri, ga motoci, ga wane ne, a samu rigindin bishiya kawai mu kafa lasifika mu ce a nan za mu yi karatu. Kaga wurin ya dace? To kaga a nan gurin yin amfani da irin wuri bai dace ba ko lokaci da bai dace ba, sai ga wa'azi bai amfani ba. Ko kuma ka samu mutum ka ce za ka yi masa wa'azi cikin jama'a, ko da laifina ne ka zo za ka ce za ka karantar da laifina a gaban jama'a, wane kai ne kai kaza, rana kaza ga watan kaza, lokaci kaza, kai kaza, kai kaza, ba lalle ne iya karɓa ba. Amma kila inda za ka same ni a gida daga ni sai kai, kila sai iya karɓa. Amma duk wanda ka zo ka sa shi gaba cikin jama'a ka ce ka tayar da shi ka ce za ka yi masa wa'azi, ba lalle ne iya karɓa ba. Saboda sai ga cewa ba wa'azi kake masa, me kake masa? Cin mutunci da fallasa. Amma duk wanda ka je ka same shi a gida, ko da kai sai shi, ko a masallaci bayan an gana, wane idan an tashi ina son ganin ka, ko ka killace gefe guda kai masa wa'azi, sai ga wa'azin yayi amfani. Da haka ne ɗaya daga cikin sabon manzo Allah ke cewa in za ku yi wa mutane magana, ku yi masa magana da abin da hankalin su zai iya karɓa. Dan kuna so a kare ta Allah da manzansa ne? Ba ku so a kare ta Allah da manzansa. So kace an yi in kai wa'azi a karɓa. To idan haka ne sai ka zaɓi lokacin da ya dace da wurin da ya dace da irin uslubi da ya dace a karɓa. Shine fa zakkir in nafa'ati zikra. Sayadhakkaru man yakhsha, duk wanda yake jin tsoron Allah da sannu zai ɗauki wa'azi, da sannu zai ɗauki wa'azi ya aiki da wa'azi ɗin nan. Wa yatajannabuha al-ashqa, wanda ko kenan santan wa'azi shine mafi rashin arzikin mutane. Domin al-ashqa daga ash-shaqiyu ne, ash-shaqiyu shine matalaucin lahira. Allah raba mu da talaucin lahira. Al-ashqa wanda ya fi shi talauci kenan, wanda za ta tashi ranar tashin kiyama babu imani babu aiki na gari. To irin wannan sunan suke ne santa wa'azi, idan an faɗa musu ba za su iya ji ba. Kullun ɗauka suke wa'azi habaici ne, wa'azi zagi ne, wa'azi cin mutunci ne. Ka ce qala Allahu qala Rasulullah, sai mutum ya ɗauka zagin sa kai, wanda kowa ya san wannan kuma daban, zagi kuma daban.
يحسبون كل صيحة عليهم.
Ya tabo na kullu sai hatana alaihim, duk abin da ka jawo sai ya ɗauka da shi kake ko da ba da shi kake ba. To wannan wanda ba sa son wa'azi kenan, wai tajannabu al-ashqa allazi yasla an-nar al-kubra.
الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Allazi yasla an-nar al-kubra, wanda yake al-ashqa shine wanda zai shiga wuta, yasla bi ma'ana yadkhul an-nar al-kubra, wuta wadda take mai girma. Fadin Allah cewa wuta wadda take mai girma, wannan na nuna ko wuta karama? Ko nake tambaya, ko wuta karama? Eh, akwai wuta karama. Wutar lahira mai girma ce, amma wutar duniya fa? Dan manzon Allah ce wutar da kuke gani ta duniya ɗin nan, wanda kuke gasa abinci kuke dafa abinci da ita, kashi ɗaya ne cikin kashi 70 na wutar lahira. To idan an kwatanta da wannan ta duniya da muke girki da ita da ta lahira, wace ce babba? Waccan ce babba. Da aka ce allazi yasla an-nar al-kubra, ba wai an-nar as-sughra ba. Wutar da kuka sani ku ta duniya ita ce as-sughra, amma waccan wanda labarin ta ake baku ba ku santa ba ita ce al-kubra. Thumma la yamutu fiha wa la Yahya, sannan zai kasance a cikin ta, shi ba zai mutu ba, shi ba zai rayu ba. Kila wani ce ana akwai tufka da warwara, domin baya yiwa ijtima'u diddaini, sannan kuma baya iya yiwa intifa'u diddaini. Kishiyoyin ababe guda biyu, kishiyoyin juna su haɗu gaba ɗaya ba zai yiwu ba, kuma su rabu gaba ɗaya ba zai yiwu ba. Dole idan an samu ɗaya a rasa ɗaya. Baya yiwa haɗuwar su gaba ɗaya, baya yiwa kuma a yi rasa su gaba ɗaya. Kowane ɗaya daga cikin mana imma dai na ciki, imma yana waje.
Ina ba ta fahimta. Ba zai yi baka ce yana ciki yana waje, ba zai yi baka ce baya ciki baya waje. Yana ciki yana waje shine jam'u diddain, baya ciki baya waje shine mai intifa'u diddain. Dukkan wannan a hankali ba zai yi ba, ko dai yana ciki ko yana waje. To haka mutuwa da rayuwa kishiyoyin juna ne. Ba zai yi baka ce yana da rai ko matacce ne, ba zai yi baka ce baya da rai ba ko matacce ba ne. Dole sai dai zama ko matacce ko zama mai. To amma ga sai Allah madaukakin sarki ce sun la ya mutu fiya, ba zai mutu ba zai rayu ba. Kaga kishiyoyin juna an kore su gaba ɗaya, wanda a hankali mun ce wannan ba zai yi ba. Kina ba ta fahimta. To sai malamai ke ƙoƙarin warware wannan kulli, sai suke cewa la ya mutu fiha wala ya haya. La ya mutu ba zai mutu ba a cikin wuta, wala ya haya ba zai rayu ba. Abinda ake nufi da mutuwa sai ya kare gaba ɗaya a neme shi a rasa, irin mutuwa tana gidan duniya. Wannan ranar tashin kiyama babu ita, da zarar kiyama ta tsaya. Wala ya haya ba zai rayu ba rayuwa mai amfani. Eh, ga shi rayayye ne yana numfashi, amma rayuwarsa ba ta da amfani.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور.
Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, lahum naru jahannama, wutar jahannama ce za ta tabbata a gare su. La yuqda alaihim fayamutu, ba za a gama da su ba ballantana su mutu su huta. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, ba kuma za a sassauta musu azabarta ba. Allati kazalika najzi kull kafur, kamar haka ne muke sakamako ga dukkan wanda ya kafirce, ga dukkan wanda ya kangare ma Allah, ya kangare wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga nan zai rayu amma rayuwa mara amfani, kamar yadda Allah ya ce ne wa yatihi al-mautu min kulli makanin.
ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
Wa yatihi al-mautu min kulli makanin, mutuwa tana zo mata ta kowane ɓangare, domin duk nau'i ɗaya daga cikin nau'ikan azaba na lahira wanda zai samu dan wuta, inda irin sa ya same shi a duniya da babu shi, amma sai wannan nau'in ya zo, wannan nau'in ya zo, wannan nau'in ya zo, kuma ba za a zare masa ransa ba. Kaga mutuwa tana zo masa ta ko ina kenan. Ma'ana asbabul maut tuhitu bihi ihatatu siwari bil mi'sar. Sababban mutuwa, dalilan mutuwa sun kewaye shi ta ko ina ɗinsa, amma kuma wa ma huwa bimayyit, ba zai taɓa mutuwa din ba. To shine ma'anar la yamutu fiha wa la Yahya. An gane ko? Thumma la yamutu fiha wa la Yahya. Sai ta me?
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
Qad aflaha man tazakka, hakika ya rabota dukkan wanda ya zakka, wa zakara isma rabbih, sannan kuma ya ambaci sunan ubangijinsa, fa salla, ya kuma yi sallah. To a nan malaman tafsiri sun yi saɓani, me ake nufi da tazakka? Waɗansu suka fassara tazakka a nan gurin ana nufin zakka ta dukiya. Hujjar su suka ce an yi maganar sallah, galibi ko ana haɗa sallah da zakka a cikin Alkur'ani mai girma. Wannan ya maimaita sama da wurare 80 a cikin Alkur'ani, Allah na haɗa zakka da sallah wuri guda. Suka ce kada aflaha man tazakka, dukkan wanda ya fitar da zakkar dukiyarsa ya rabota, wa zakara isma rabbih, ya ambaci sunan ubangijinsa, fa sallah, kuma yi sallah. Suka ce ga sallah ga zakka, dama an saba haɗa su wuri guda, wa qimu salata wa atu zakata. Zance na biyu, waɗanda suka ce lafazin tazakka a nan gurin ba wai zakka ta dukiya ake nufi ba, domin lafazin zakka a cikin Alkur'ani yana zuwa da ma'ana biyu: akwai zakatu nafs, akwai zakatu mal. Zakatun nafs wato tsarkake zuciya, tsarkake zuciya daga shirka, tsarkake ta daga munafunci, tsarkake ta daga kafirci. Wannan ana kiran shi da suna zakka. Kaga ba zakka ce ta kuɗi ba, zakka ce ta zuciya. Sannan ma'anar zakka ta biyu ita ce zakka ta kuɗi. To wannan aya suka ce tana magana ne akan zakka ta rai, ba zakka ta dukiya ba. Zakkar rai, mutum ya tsarkake zuciyarsa daga dattin shirka. An gane ko? Kamar yadda Allah ta kada aflaha man zakkaha.
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
Kada aflaha man zakkaha, hakika ya rabota dukkan wanda ya tsarkake ransa, ya tsarkake ransa daga me? Daga dattin shirka da kafirci, daga munafunci.
Wa qad khaba man dassaha, hakika ya tabe wanda duk ya bata zuciyarsa ya sa mata datti na shirka ko na kafirci. Kaga a nan zakka wato ainihin zakka ce ta rai, ba zakka ce ta dukiya ba. To da haka suka ce a nan ma abin da ake nufi ta zakka, zakka wato ta ya tsarkaka shi a karan kansa daga datti na kafirce ma Ubangiji ko kuma shirka. Wa zakara isma rabbih, kuma ya ambaci sunan ubangijin sa, fa sallah, sannan kuma ya sallah. Waɗansu malaman ma kuma suka yi mata fasara ta uku, suka ce ta zakka ya fitar da zakatul fitr kenan. Wa zakara isma rabbih, ya ambaci sunan Ubangiji akan hanyar zuwa masallaci kenan. Fa salla, ya yi sallar idi. Qad aflaha, dukkan wanda ya wannan ya rabauta. Kaga su gaba ɗaya sun tattara tafsirin ayar sun ajiye shi a ranar idi, sai zan to ta zakka ya ba da zakatul fitr kenan. Wa zakara isma rabbih, dan Allah ce wala tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum, ambatan Allah da ake akan hanyar zuwa idi. Fa salla, ya je ya gama sallar idi. To amma wannan tafsirin zai karɓi ne inda a ce wannan sura din ta Madina ce, amma sura ce ta Makka. A Makka ko a lokacin nan ba a riga an shar'anta sallar idi ba, ba a riga an shar'anta azumi ba, ba a riga an shar'anta zakatul fitr ba. Da haka ga a nan gurin lalle ba wannan ake nufi ba, wani abin ake nufi daban sabanin waccan. Da haka dai fassara mafi zama kusa ita ce tazakka ɗin nan ana nufin mutumin da ya tsarkake zuciyarsa daga dattin shirka, wa zakara isma rabbih, ya zanto mai ambaton Ubangiji, sannan fa sallah, ya sallah, domin sallah kan an shar'anta ta tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Makka kafin ya tafi Madina a daren Isra'i. Da haka ya iya yiwa ya zanto sura ta Makka ta yi maganar sallah, tunda an riga an shar'anta sallah a wancan lokaci. Sallah ta bi.
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Ubangiji ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, bal dai ku mutane kuna fifita rayuwar duniya, shine isar din, fifita rayuwar duniya akan lahira. Da yawan mu mun fi son jin daɗin duniya sama da tsira a gaban Allah ranar tashin kiyama. Wato haka halayyar dan adam take, sai wanda Allah madaukakin sarki ne kawai ya masa gaman ƙasar zaka samu wani fifita lahira akan duniya. Wal akhiratu khairun wa abqa, ita ko lahira ita ce mafi alkhairi, sannan ita ce mafi wanzuwa, domin gidan duniya ba gidan na dawama ba, lahira kuma dawama ake yi. Sannan gidan duniya komai yadda ka daɗe a cikin rayuwa, ko da baka mutu ba za ka tsufa, a lahira kuma babu tsufa, mutum yana cikin kuruciyarsa da jin daɗin sa. Sannan gidan duniya ta iya ka samu abin a ƙwace maka shi, amma duk abin da ke cikin gidan aljanna la maqtu'atin ne wala mamnu'a, ba a kwacewa mutum kuma ba a cewa kakasa ta wuce, abin yana nan ana cikin zamanin sa koyaushe. To kaga dukkan mutumin da zai gudanar da wannan muqarana ya fahimci cewa a duniya akwai tsufa, a lahira babu tsufa. A duniya akwai mutuwa, a lahira babu mutuwa. A duniya a iya samun abu a zo a rasa, a lahira idan an samu an samu kenan, ba a rasawa. A duniya ta iya ga kuɗin abin kana da shi amma babu abin a kasuwa, kakasa ta wuce, a ranar tashin kiyama ko ba abin haka yake ba. Ko wannan kawai shine kadai abin da shi lahira ta fi duniya, to lalle ya kamata mutum ya fifita lahira akan me? Akan duniya. Amma duka mun riga mun san cewa a cikin duniya ɗin nan zaka samu ga dukiyar amma mutum baya jin daɗin ta, ga mulkin amma mutum baya jin daɗin sa, ga sarautar amma mutum baya jin daɗin sa. Amma tare da haka mutum na fifita dukiya, yana fifita mulki, yana fifita sarauta, yana fifita abin da yake da shi na duniya akan lahira, akan addinin sa. Kaga wannan ba karamar tabewa ba ce ba. In kawai mutum ya tsaya tsaye ya kalli kansa ya san cewa kawai zai tsufa ko ba zai mutu ba, kawai zan tsufa, ai tashin hankali ne. Wani balarabe ke cewa la tiba lil aishi ma damat munaghasatan lazzatuhu biddikaril mauti wal harami. Ai babu daɗi a cikin rayuwa, tunda dai duk daɗin da kake ji na cikin rayuwar duniya to an gurɓata maka shi da tunanin abu biyu. Abu na farko tsufa, abu na biyu mutuwa. In ka tana zaka tsufa sai ka ji ba daɗi, in ka tana zaka mutu sai ka ji ba daɗi. Inda za a yafe maka waɗannan ababen guda biyu, to sai kai ta hole duniyarka, kai ta mulkinka, kai ta sarautarka, kai ta more kuɗinka ta hanyar da duk ka ga dama. To amma cikas ɗin shi ne waɗannan al'amura guda biyu. Wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ita ce mafi alkhairi, ita ce mafi wanzuwa. Inna hadha la fi suhufil ula, inna hadha, lalle wannan abin da aka faɗa muku. Hadha ismul ishara yana koma zuwa ga me? Waɗansu malamai suka ce yana koma zuwa ga wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ita ce mafificiya. Wannan zancen na cewa lahira ita ce mafificiya, inna hadha, lalle wannan zance, la fi suhufil ula, yana cikin littattafan farko da aka turo annabawan farko da su.
Kowane annabi da ya zo sai da ya ce da mutanensa lahira tafi, lahira tafi, lahira tafi. Zance ne da aka yi ta maimaita shi dan dan adam ya fahimta, saboda zuciyar dan adam tana ratayewa da duniya. Sofi Ibrahim wa Musa, cikin littattafai irin na Annabi Ibrahim da kuma littattafai da aka saukarwa Annabi Musa alaihi salam. Waɗansu malamai suka ce inna haza ismul ishara na komawa tun daga baya, qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha ababe guda nan kenan guda uku. Ba da labarin cewa duk wanda ya tsarkake kansa daga hali na rashin kirki zuwa ga hali na kirki, dukan wanda ya ambaci sunan ubangijinsa, dukkan wanda ya tsayar da sallah ya rabauta, kaga abu na farko kenan. Da kuma ba da labarin cewa wato ainihin mutane suna fifita rayuwar duniya akan lahira, na biyu kenan. Da kuma ba da labarin cewa lahira ita ce mafificiya sama da duniya kuma ita ce mafi wanzuwa. Waɗannan ababen guda uku su ne Allah ke nufi da inna haza. Lalle waɗannan al'amura guda uku da kuka ji an labarta muku su a ƙarshen suratul a'la, to ba fa a nan kadai suke ba, lafi suhufil ula, dama can suna cikin littattafan farko, duk an yi bayanin su. Maimai da Qur'ani ke yi kan abin da littattafan annabawan farko sun yi bayani, kamar littattafan wa suhufi Ibrahim wa Musa, kamar littafin da aka turo Annabi Ibrahim da shi da kuma littafin da aka turo Annabi Musa alaihi salam da shi. To ina ganin a takaicen takaicewa a nan ya kamata mu dakata. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah shi ya fi mana. Sai a kira sallah sannan sai mu ansa tambaya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wannan kayan bayani
Na'am.
farko wannan sura suratul A'la ya nuna wani hadisi cewa ma sallallahu alaihi wasallam saboda suran ne a sallar Idi ya yi karanta ta kuma aka samu ta dace da sallar Juma'a.
Suratul A'la, na'am. Ya kuma sake maimaitawa, na'am.
To na wancan hadisin da ya nuna cewa haka yi sallar Idi ran Juma'a an samu sauƙi mai ne zuwa masallacin Juma'a, shi ne ke son ƙarin bayani.
Wannan hadisi ne cewa manzon Allah ya karanta sabbih isma rabbikal a'la da hal ataka hadithul ghashiya a cikin sallar Idi, kuma ya dace a ranar Juma'a ce ya sake maimaita su a cikin sallar Juma'a. Ba ya da alaka da hadisin da manzon Allah yake cewa idan Juma'a ta haɗu da Idi to ɗaya ta ɗauke ma ɗaya. Na farko shi wancan hadisi da yake magana akan Juma'a in ta haɗu da Idi, abin da manzon Allah ke nuna wa wajibcin zuwa Juma'a din ya faɗi akan mutum. In mutum ya ga dama ya iya zuwa, in mutum kuma ya ga dama ya iya zauna gida ya azhar. Amma da ya faɗa haka sai ce fa inna nujammi'una, mu kan za mu tafi Juma'a. Wannan sai nuna zuwan ya fi rashin zuwa. Ma'ana in Juma'a ta haɗu da Idi to wajibcin zuwa Juma'a ya sauka akan mutum. Zai iya yin Idi, zai iya Juma'arsa, zai kuma iya tsaya gida ya sallah sa. Amma ya je Juma'ar shi ya fi falla sama da ya zauna. Da haka manzo Allah nuna cikin hadisi. Na'am.
Muna sa muna ƙarin bayani dangane da dawwama da har abada. Don wasu malamai suna bayan cewa wai ita dawwama akwai lokacin ta, lokacin da yake kasancewa Ubangiji yakan umarci wutan jahannama da ya sanyi a cikin gaba ɗaya. Ko kuma tsawon wannan shine tsawon zaman duniyar mu nan sau 80 daga ranar da Annabi Adam ya sauka zuwa tashin kiyama.
Wannan zancen baya da asali cikin hadisi. Zancen cewa abin da dawwama ke nufi lokaci mai tsawo, wato kamar wai zaman da 'yan wuta za su yi a cikin wuta shine zama wanda ya kai tsawon zaman duniyar mu sau 80, daga kuma baya kuma za a sa wutar ma ta yi sanyi kowa ya fita. Magana ce mara asali, ba ta da asali cikin addini, ba wani nassi na Qur'ani ko hadisi da yake mara mata baya. Lafazin al-khulud khalidina fiha ana ɗaukar shi a matsayin dawwama. In kaga an kautar da ma'anarsa daga dawwama an mayar da shi lokaci mai tsawo, sai in ya ci karo da wani nassi kuma daban, to sai a yi tawilinsa da cewa yana nufin lokaci mai tsawo. Amma in ba haka ba ana ɗaukar shi a matsayin dawwama. Alal misali, Allah madaukakin sarki cewa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. To kaga nan gurin ana maganar wanda ya kisan kai, ya kashe mummuni, yana mai ganganci wajen kashe shi, sakamakon sa wutar jahannama zai dawwama cikin ta, kuma Allah ya la'ance shi ya yi fushi da shi. To kaga kisan kai ɗin nan idan an kwatanta shi da shirka ko kafirci, wanne yafi girma? Shirka. Shirka.
Sai Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ka kisan kai yana duna zalika, Allah yana gafarta shi liman yasha. To amma a can ya ce khalidan fiha. Shi yasa sai malamai suke tawilin khalidan fiha a can al-khulud ana nufin al-muqt tawil. Waɗansu yi tawilin sa da cewa abin da ake nufi khalidan fiha haza jazaohu law juziya, inda za a yi masa sakamako da wannan shine sakamakon sa, amma Allah ya riga ba da labari wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma cewa ga wata rana da za ta zo wuta ta kare kowa ya fita daga cikin ta, wannan zancen baya da asali, duk da cewa akwai waɗansu daga cikin manyan malamai a da da suka faɗe shi, to amma baya da asali.
Assalamu alaikum. Malam, don Allah akan mutum na iya yin rantsuwa da Alkur'ani ko mutum ya manzai rantsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuwa sunan Allah kawai za a rantse?
Rantsuwa ana rantsewa da sunan Allah, ana rantsewa da Alkur'ani, dan Alkur'ani zancen Allah ne, zancen Allah ko sifa ce cikin sifofinsa. Da haka ana rantsewa da sifar Allah ko sunansa. Sifar Allah kamar zancensa, kamar kudararsa, sunan Allah kamar As-Sami'u, Al-Basiru, Ar-Rahmanu, Allahu, Al-Maliku, duk sunan ne na Allah. Kun gane ko? Wajen rantsewa da Alkur'ani kuma ba sai an kawo Alkur'anin ba haka an ce je ka yo alwala ka zo ka dafa, wannan jahilci kenan da bid'a kuma duk a haɗe da juna. Ba wani bambanci tsakanin Alkur'ani yana gida akan kanta ka ce na rantse da Alkur'ani da kuma a kawo maka shi gashi kusa da kai. Domin a matsayin ka na mummuni ka yi imani da shi a matsayin sa na zancen Allah a duk inda yake. Kuma idan kai ka haddace wani abu na Alkur'ani gashi cikin ƙirjin ka, me yasa an kawo maka shi ka dafa kuma? Ina fata an fahimta. Saboda haka bid'a ne ma wa ce a kawo mutum Qur'ani ya dafa, baya da wani asali cikin addini.
Assalamu alaikum. Malam,
Ba a rantsuwa da manzon Allah, duk wanda ya rantsa da manzon Allah ya yi shirka, tunda mun kawo hadisi da manzon Allah ke cewa man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka. Duk wanda ya rantsa da wanda ba manzon Allah da wani Allah to yayi shirka. A nan nake so yan uwa su gane, malamai na bid'a kullum suka ribaci wani abu wanda yake su sun fahimce shi a mahanga irin tasu ta bid'a. Idan an yi musu inkari sai su nuna duk wanda ya fahimce shi a mahanga ta sunna to baya ƙaunar annabi. Yanzu misali in ka ce ba a rantsuwa da sunan annabi, sai wani ya ce ba ka san annabi. Ba haka ba ne ba? In ka ce ba a rantsuwa da sunan wali, ba a tawassuli da wani wali, sai wani ya ce ka ga makiya waliyan Allah. Saboda me? Ya ce ba a yin tawassuli da wali. To kaga a nan kasancewar ina son wali daban, amma kasancewar shin ya halatta a yi tawassuli da gangan jikin wali, shi kuma wannan wata mas'ala ce ta addini da sai ina da nasi zan tabbatar da ita. Soyayya ta da wali kawai baya sa in ce za a yi tawassuli da sunansa ko za a yi tawassuli da gangan jikinsa. Dai idan na haka na shar'anta da son zuciya ta kenan. Don idan na ce ana tawassuli da zatin wani wali, idan mai tambaya ya ce da ni hatu burhanakum in kuntum sadiqin, da me za ka ba masa hujja? Sai dai kawai ina son wali ne, ai bawan Allah ne, ai mutum ne nagari, an ji ba wannan ne maganan mu ne da kai, ba musu muke kan nagari ne ko ba nagari ba, mun yi ijma'i ne da kai, na sallama ma nagari ne, amma kawo mun inda aka ce a rantsa da sunansa ko a ce ai tawassuli shi.
Allahu akbar.
To kaga wannan ne nake so mutane su rinka fahimta. Dan in bid'a kullum abin da kuke magana akai daban, sai su karkace zuwa wani abu wanda ba shi kuke magana ba, kun yi ittifaki akai. Kai da su kun yi ittifaki kan cewa ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine khatamun nabiyina, shine imamul mursalina, shine afdalu khalqillahi ala al-itlaq. Wannan ba wani abun da kuke da musu da kai akai, amma an rantsa da sunansa to nan ne rikicin yake. Ina fatan kuna fahimta. Rantsuwa ibada ce, idan zaka rantsa kuma dole ka rantsa da sunan Allah kadai, ba a rantsa da sunan wani wanda yake ba Allah ba. Haka manzo Allah ya koya cikin hadisi. Na'am malam.
Bayani kana cewa wurin haɗa sallah idi da juma'a. Na ji kamar wasu malamai suna bayani cewa ita an haɗa matan ta da malam kuma ya san ita shiga da
Baya da asali. Wani hadisi ne suka gani cikin fiqh sunna, shi kanshi mursal ne, Abu Dawud ya rawaito shi. Hadisi mursali kuma hadisi ne da'ifi, da haka ba a kafa hujja da shi. Na'am.
Assalamu alaikum. Wannan yana bukatan addu'a ne kan cewa da shi da iyalansa da sauran mutanen gidan gaba ɗaya ba su da lafiya. Allah taimaka musu da addu'a cewa Allah ya ba su sauƙi.
Allah ba su lafiya, Allah ba su sauƙi.
Sannan na gaba yana tambaya ne cewa akan maganar rufe fuska da mata suke, wato sa niqab a fuska. Ina son malam ya mana bayani akan wannan matsalar.
Ina jin na sha ansa wannan gurgurdan abin da na fahimta kai. Ba wajibi ba ne ba, mustahabi ne. In sun rufe ya fi kyau, in ba su rufe ba kuma ba su yi haramun ba. Hujja na cewa rufe wasu ba haramun ba ne ba dan an ce kai namiji ka rantsa idanka.
Ina fata an fahimta. Inda suna rufewa sai an ce rintsa idan ka.
Ai ba za ka
Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Summa wa qul lil mu'minati yaghuddna.
Min absarihim.
Ka kai ma tunda baka sa niqabi sai aka ce su rufe idan su. Su rintsa idan su. Su ma tunda ba sa sa aka ce ka rintsa idan ka, domin inda suna sa niqabi da sai Allah ce kai ku sa niqabi, ba sai an ce kai ta buɗe idan ka ba ƙara fitila kai ba dai za ka koyo ba ta sa niqabi, ko ba haka ba?
Assalamu alaikum. Malam koda a cikin sallah
Dakata. To ruwa na zuwa ko?
To malam koda a cikin sallah.
Sai dai ka faɗi naka, mun ji ruwa na zuwa, bari mu karasa.
Malam koda a cikin sallah manzon Allah ya karanta sabbi isma rabbikal a'la ya kai wani tasbih.
Ƙwarai, ba bambanci tsakanin cikin sallah da wajen sallah. Inda ake karanta ayoyi da ake wani zikiri kamar wannan subhana rabbiyal a'la idan ka karanta sabbih isma rabbikal a'la, da kuma alaysa zalika biqadirin ala an yuhyil mauta ƙarshen suratul la uqsimu bi yawmil qiyamah, duk wannan zikirin zaka yi shi ko cikin sallah ko wajen sallah. A ta idan ka karanta alaysa zalika biqadirin ala an yuhyil mauta zaka ce subhanaka fa bala, subhanaka fa bala, mutum zai karanta ko cikin sallah ko wajen sallah, ba bambanci.
To idan mutum na bin liman sai liman ya karanta.
Tambaya ta ƙarshe kenan tunda wani ya ce akwai ruwa.
To. Idan mutum na bin liman sai liman ya karanta shi ma zai yi kenan haka.
Ai ba sai wai liman ya karanta bai ya karanta wannan?
Ya sabbi isma rabbikal a'la.
A'a, sai dai in kai ne ka karanta. Yadda zikirin ya tabbata cikin sunna, annabi idan ya karanta yana fada, ba ce ba in ya karanta sahabbai na fada.
Tambaya ta ƙarshe malam, don Allah malam tunda aka ce al-ali yana daga cikin sunayen Allah, to ina kuma hukuncin suna Aliyu?
Babu laifi. Idan ka cire ma'arfarsa ya zama Aliyu kenan, ba al-Aliyu ba kenan. Al-Aliyu shine na Allah din, ba Aliyu kadai ba. An gane ko? Babu laifi. Ma'ana Aliyu ya zama ɗaukaki kenan, amma ɗaukaka irin tashi ta ɗan adam, ba irin ɗaukaka ta Allah ba. Yanzu ba kana ta ɗan adam alhayyu ba, yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita. To shi kuma alhayyu din suna ne nawa? Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum. To amma rayuwar ɗan adam da rayuwar wannan ɗan adam da kace masa, rayuwar Allah da rayuwar ɗan adam da ɗaya ce? Rayuwar Allah ba ta da farko ba ta da ƙarshe, rayuwar ɗan adam kuma tana da farko tana da ƙarshe, kaga ba ɗaya bace ba. Ina ga sai mu takaita haka saboda lokacin sallah yayi, kuma sannan kuma kar mutane su jike da yawa, musamman wanda suke nesa. Gobe idan Allah kai mu za mu dora daga inda muka tsaya bi iznihi ta'ala.